أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a bayanin da ya gabata na yi bayani akan fa'idar tafarnuwa domin magance rashin iya biya wa iyali buƙata, wanda na ce insha Allahu ga waɗanda ba za su iya amfani da tafarnuwa ba ko ba su amfani da ita, zan yi bayani a gaba akan wata fa'ida. To alhamdulillahi, ga fa'idar zan yi bayaninta akan dai matsala ta rashin iya biya wa iyali buƙata, ma'ana waɗanda suke saurin kawowa, wanda idan ya kawo ba zai iya ƙara ci gaba da yi ba, ko kuma wanda baya jimawa yana saduwa da iyali, ko wanda in ya yi sau ɗaya ba zai iya sakewa ba. To insha Allahu wannan fa'ida ita ake cewa haɗin biyagara, wanda duk wani magidanci ya san biyagara magani ne wanda yake ƙara wa namiji ƙarfi da ba shi fawa da boosting na immune system ɗin shi da increasing na blood flow, ta yadda mutum zai samu ƙarfi yayin da zai kusanci iyali. To abin da mutum yake buƙata shi ne ruwan kankana. Ruwan kankana rabin kofi. Yanda ake yi a samu ruwan kankana shi ne, mutum zai iya samo kankana ya yanka ƙanana sai ya blending ɗinta. Yawwa, in ya yi blending sai ya zuba a kofi, ko kuma mutum ya samo kankanan ya yanka ƙanana, sai a samu rariya haka irin ta tace shayi, sai a zuba a kai, a riƙa sa cokali ana dannawa. Kun san kankana ruwa ce, to za ta riƙa narkewa, ruwan yana sauka ta ƙasa. To a haka har a samu ainihin wato rabin kofin nan. Idan aka samu, za a samu lemon tsami guda ɗaya madaidaici, sai a yanka shi biyu, a ɗau rabi a matsa a kan wannan ruwan kankana ɗin, sai a juya minti 15 kafin a kusanci iyali, sai a sha wannan. To insha Allahu ka riƙa haka tsawon sati ɗaya. Duk lokacin da ka yi, insha Allahu za ka ga ka samu bambanci fiye da yadda kake yi a baya. A riƙa samun ruwan kankana rabin kofi, a matsa rabin lemon tsami, a yi amfani da shi minti 15 kafin a kusanci iyali. Za a ga muhimmancin wannan fa'ida ƙwarai da gaske. Insha Allahu Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin bayananmu. Sannan ku tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.